بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين 2 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 14 ga watan Oktoba 1996. A Sheikh al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da mahaifan shi da malaman shi da musulmi baki ɗaya, ya ce: wa nudinu bi hubbi salafi, mune wa Allah addini da ƙaunar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana, yana cikin addinin mu da muke yi wa Allah, yana kuma cikin aƙidar mu, mu Ahlus sunna, muna ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alladhina ikhtarahum Allah azza wa jalla li suhbati nabihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban da Allah mai buwaya da ɗaukaka ya zaɓe su don su zama abokan annabin shi, tsira da amincin shi su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wa sallama da mutan gidan shi. Wa nusni alaihim bima asnallahu bihi alaihim, muna yaban sahabbai da irin yaban da Allah madaukakin sarki ya musu. Wa natawallahum ajma'ina, kuma muna ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki ɗayan su, muna jibinta su gaba ɗaya. Wa naqulu, yana cikin aqidar mu mu Ahlus sunna, muna cewa innal Imam al-fadila ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Abubakar as-Siddiq ridwanullahi alaihi. Hakika shugaba wanda yake shine yafi kowa falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar As-Siddiq, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Wa anna Allah a'azza bihi dina, kuma Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka addinin musulunci ta hannun Abubakar. Wa azharahu alal murtaddina, Allah madaukakin sarki ya ɗora sayyidina Abubakar akan waɗanda suka yi ridda bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya taimake shi akan su, ya nasara akan su. Wa qaddamahu almuslimuna lil imama, dukkan musulmi sun gabatar da sayyidina Abubakar wajen limanci, kama qaddamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lis salati, kamar yadda manzon Allah ya gabatar da Abubakar wajen sallah. Wasammauhu bi ajma'ihim khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, gaba ɗayan musulmi, sahabbai da mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun gabatar da Abubakar kuma sun kiraye shi cewa shi khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. To wannan shine aqidar mu dangane da sahabbai, kuma wannan shine aqidar mu dangane da kasancewar Abubakar shine khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Thumma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sa'annan bayan Abubakar sai Umar dan Khattabi, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. ثم عثمان بن عفان رضي الله عنه، sa'annan sai Usman dan Affan, Allah ya kara mishi yarda. Wa anna allazina qataluhu qataluhu zulman wa udwana, kuma waɗanda suka kashe Usman, to a cikin aƙidar mu kam muna ganin cewa sun kashe shi da zalunci ne da kuma ta'addanci, amma shari'ar musulunci ba ta yarda da kisan da aka yi mishi ba, kuma ba mu amince da wannan kisan ba. Wannan kisa na zalunci ne da ta'addanci. ثم علي بن أبي طالب، sa'annan bayan Usman sai Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙarawa Sayyidina Ali yarda. الشيخ أبو الحسن الأشعري ya ci gaba da cewa: fa ha'ula a'immatu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan da kaji mun lissafa maka guda huɗu su ne shugabanni bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa khilafatuhum khilafatun nubuwa, halifancin su da suka yi halifanci ne na annabci, ma'ana sun zauni kujera ne, kujerar da annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna a kanta. Saboda haka mun yadda da halifancin Abubakar shi ke gaba, mun yadda da na Umar shi ke biye da Abubakar, mun yadda da na Usman shi ke biye da na Umar, mun yadda da na Aliyu shi ke biye da na Sayyidina Usman, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan aƙidar mu kenan. Akwai babi da Abul Hasan al-Ash'ari zai zo ya ware dangane da khalifanci na Abubakar Siddiq. To za mu zo za mu yi magana a nan yadda aka yi Abubakar ya zama khalifa, da hadisai da suka yi ishara akan haka, da kuma bayanin rikicin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk za a zo a kwance wannan mas'ala ɗaya bayan ɗaya bi iznillahi. Amma a yanzu muna bayanin aƙidojinmu ne tukuna a dudunkule. In ka ji su tun daga nan ma ka san inda muka dosa. Malam, da ka haƙura da yafi kyau.
Wa nashhadu bil jannati lil ashrati alladhina shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biha. Muna shaida cewa mutane 10 ɗin nan da manzon Allah ya musu ainihin wato shaida cewa su ‘yan aljanna ne, to mu ma mune musu shaida cewa ‘yan aljanna ne. Wa natawalla sa'ir ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma muna ƙaunar sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa nakuffu amma shajara bainahum, duk abin da ya faru tsakanin su kuma na rigingimu da rikice-rikice da rashin fahimtar juna, muna kame bakin mu game da waɗannan al'amura. Dangane da waɗancan guda 10 da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi musu albishir da aljanna, na farko Sayyidina Abubakar, na biyu Sayyidina Umar, na uku Sayyidina Usman, na huɗu Sayyidina Aliyu, na huɗu na biyar shine Talhat ibn Ubaidillah, na shida shine Az-Zubair ibn al-Awam, na bakwai shine Sa'adu ibn Abi Waqqas, na takwas shine Abdurrahman ibn Auf, na taransu shine Sa'id ibn Zaid, sai kuma na 10 Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Waɗannan gaba ɗaya za mu zo mu lissafo tarihin su baki ɗaya, sa'an nan mu zo mu bayyana falalolin kowane ɗaya daga cikin su. To amma abin da Abul Hasan yake nuna maka a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi shaida cewa waɗannan ɗin nan 'yan aljanna ne. To kamar yadda ma'aiki ya shaida cewa waɗannan ɗin nan 'yan aljanna ne, to mu ma muna shaida da cewa waɗannan ɗin nan 'yan aljanna ne, mun yadda, yana cikin aƙidar mu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sa'an nan duk rigingimun da suka faffaru tsakanin sahabbai ɗin nan, muna kame bakin mu, ba ma shiga cikin wannan rigima. Abin da ake nufi kenan da kaffu, kada ka shiga cikin rigimar ka goyi bayan wane ka zagi wancan. Amma ba da tarihin yaya haƙiƙanin rigimar ya faru, wannan wajibi ne akan musulmi, don in malaman ahli sunna ba su haka ba, 'yan shi'a za su tashi su kawo tarihin ƙarya wanda yake ba shi da asali a wurin malaman da suke su ne ake karɓar riwaya a wurinsu. Don haka dole za su zo su fesa mutane guba kama da tarihi. Don haka wajibi ne malaman ahli sunna su tashi su bayyana yadda aka yi wannan rikici gaba ɗayan shi. Malaman mu na ahli sunna na tarihin musulunci na farko sun yi, kuma har zuwa yanzu malaman ahli sunna suna yin wannan. Wajibi ne kuma malamai su tashi su karatun aqidar salaf, in ba haka ba ba za su taɓa sanin yadda waɗannan fitintunu suka faru ba, balle in an cusa wa mabiya daga ahli sunna su san yadda za su janye su kawo musu abubuwa na gari. Don haka malam yake cewa wani dinullaha bi annal a'immatal arba'ata khulafa'un, mune wa Allah addini da cewa shugabanni ɗin nan guda huɗu, wato Abubakar da Umar da Usman da Ali, waɗannan khalifofi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Rashiduna, sa'an nan shiryayyu ne, mahdiyuna, kuma masu shiryawa ne, ma'ana su da kansu shiryayyu ne, Allah ya shiryar da su, su kuma suna shiryar da duk wanda ya bi su zuwa ga hanyar Allah da izinin Allah. Fudala'un, masu falala ne, Abubakar da Umar da Usman da Ali masu falala ne, la yuwazihim fil fadli ghairuhum, wani wanda ba su ba ko da cikin sahabbai ko sauran bayin Allah ba zai daidai da su wajen wannan falala ta su ba. Wannan aqidar mu kenan a taƙaice kamar yadda Abul Hasan al-Ash'ari ya bayyana a nan. In Allah madaukakin sarki ya so, wannan gaba za mu tsaya mai mata sharhi yadda ya kamata. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma dai mun ji yanzu abubuwan da al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗi. Don haka za mu bayani dangane da ainihin falalar sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ya zo a cikin Alqur'ani da abin da ya zo a cikin hadisai da kuma maganganu da malamai na Ahlus sunna suka yi game da ainihin falala da kuma darajoji na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kamar kullum الإمام ابن القيم الجوزية yana cewa العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس بالتمويه ما العلم نسبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فقيه. Ma'ana ilimi shine a ce Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu laifi a ce kuma sahabbai sun ce. To amma jahilci ne da wauta a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, kai kuma ka ce ai malam wane malamin fiqhu ya ce kaza, ma'ana kai jahili ne kuma kai wawa ne kenan a ilmanci. Saboda haka za mu bi wannan ka'ida, za mu fara kawo abubuwan da Allah ya faɗi game da falalar sahabbai tukuna a cikin Alqur'ani, sa'an nan mu ji waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi a cikin hadisan shi. To daga nan kuma sai mu zo sai ainihin a kawo maganganu waɗanda malamai suka yi. A cikin Suratu Tauba Allah madaukakin sarki ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Wannan aya ta zo cikin Suratu Tauba, aya ta 100 daidai. To dangane da abin da Alkur'ani ya ce game da sahabbai, akwai ayoyi birjik waɗanda suka yi magana falalar sahabbai, amma za mu taƙaitu akan wannan ainihin aya. Sauran ayoyi kuma kana karatun Alkur'ani zaka ji Allah Maɗaukakin sarki yana yaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda waɗannan ayoyi shahararsu har mata kai ba sai an tsaya an fayyace su ɗaya bayan ɗaya ba. Kusan duk wani bawan Allah nagari ya san Allah Maɗaukakin sarki ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan babu yadda za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗibi mutane waɗanda ba su dace da abokantaka da annabin shi da ya fi kowa ba ya haɗa su da shi, ba zai yiwu ba. To a takaicen takaitawa abin da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, waɗanda suka fara rige-rige da farko-farko suka shiga musulunci daga cikin waɗanda suka yi hijira, mutanen Makka da suka yi hijira daga Makka suka taho Madina, wal ansari da kuma Ansarawa waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka agaza wa addinin Allah. To da muhajirai ɗin da ansar, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama kenan, ba sai lallai tabi'ai ba. Idan ka biyo bayan waɗannan sahabbai ko a zamanin yanzu ko nan gaba in Allah ya raya duniya da kyawawan ɗabi'u da halaye da addini da aƙida irin nasu, ka shiga cikin wallazina taba'uhum bi ihsanin. Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su. To a nan su sahabbai gaba ɗayansu da ike muhsinuna ne, masu kyautatawa ne, da Allah ya zo magana akan falalarsa sai ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari. Bai kawo sharaɗin masu kyautatawa ba saboda dukkan su masu kyautatawa ne, amma duk wanda zai biyo bayan su sai Allah ya ce kuma bi ihsanin, shi sai in ya zama muhsini, amma su dama muhsinuna ne. Amma kai da yake ana shakkar yiwuwar ka zama mutumin kirki, sai Allah ya ce amma in ka biyo bayan su sai ya zama da kyakkyawar aƙida da addini irin nasu, saboda su gaba ɗaya babu shakka babu kokonto game da cewa mutanen kirki ne. Don haka Allah bai ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar al-muhsinina ba, sai shiru, saboda su al-muhsinuna ne, masu kyautatawa ne. Amma wallazina taba'uhum sai ce bi ihsani, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su baki ɗaya, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Allah ya yarda da su saboda kyawawan ayyukansu, su kuma sun yarda da Allah saboda sun yarda shi ya halicce su, shi ya cancanta da su bautawa, kuma sun yarda da irin sakamakon da zai ba su a gobe kiyama. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, sa'annan Allah madaukakin sarki ya musu tattalin aljannatai, aljannatan da yake ƙoramu ne suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha. Sahabbai cikin muhajirai da ansar da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, idan suka shiga aljanna za su dawwama a cikin aljanna ɗin abadan, har abadan abidina za su tabbata a ciki. To shin akwai wani da zai zo ya ce bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan mutane sun yi ridda? To waye mishi wahayin cewa sun yi ridda? Balle a soke rijistar da aka yi musu a aljanna. Gashi Allah ya ce khalidina fiha abadan, in sun shiga aljanna za su dawwama har abada. Shin zai yiwu a cikin lugal Arabiya da kuma kyakkyawar fahimtar shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, Allah ya tashi bayani game da mutum huɗu rak ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar? Zai yiwu mutum huɗu kawai ake nufi? To Shi'a sun ce baki ɗayan sahabbai sun yi ridda, huɗu ne kawai suka rage waɗanda ba su yi ridda ba. Ma'ana waɗannan ƙwaya hudun kawai Allah ya ware ya ba a cikin wannan ayar. To a cikin ƙa'ida ta ilimin balaga, in ka koma fannin fasaha, shin zai zama akwai fasaha kenan Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, amma ya zama ƙwaya huɗu yake nufi kawai? Zai yi a ce baki ɗaya mutanen Zaria gaba ɗaya zazzaganci suke, amma in aka zo a ce fassara wannan magana mutum huɗu ne ake nufi suke zazzaganci, shi yasa aka ce mutanen Zaria? Zai yi jama'a? Ai an yi gwaranci dai, ko da ana cewa Zazzau mafarin gwari ko, ai ba za a yi haka ba ko? Mun fahimci wannan da kyau ko? To Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, amma ya zama ƙwaya huɗu ake nufi kawai har abada, ba ma'anar aya ba kenan. Dukkan sahabbai din baki ɗaya Allah ya yi shaidar su da cewa ya yarda da su, sun yarda da shi, ya musu tattalin aljannatan da ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su.
In suka shiga cikin waɗannan aljannatai, ba aljanna ɗaya ba, za su dawwama a ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yabi irin wannan mukami da ya ba su, ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yafi kowanne girma. To abin da Allah ya faɗi kenan cikin suratul Tauba aya ta 100 daidai. In ka zo ka bibiyi Alqur'ani zaka samu falaloli na sahabbai sallallahu radiyallahu ta'ala anhum ɗaya bayan ɗaya. To amma a nan bari mu ji abin da babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kathir al-Qurashi al-Mu'arrikh ya ce. Bayan ya fassara wannan aya, ya kawo maganganun ainihin tabi'ai da sahabbai akan wannan aya, sai ya ce faqad akhbara Allahu al-azim annahu qad radiya an as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansari wal ladina taba'uhum bi ihsanin. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ainihin ba mu labari cewa ya yarda da waɗanda suka fara shiga musulunci ɗin nan, waɗanda su ne suke da rigaya, da kuma waɗanda daga cikin waɗanda suka hijira, da waɗanda suke mutanen Madina, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Sai Ibnu Kafir ya ce fa ya waila man abghadahum, ya tsananin azabar wanda yake fushi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wace irin tsananin azaba zai shiga wanda yake gaba yake fushi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw sabbahum, ko ya zage su, aw abghaba aw sabba ba'dahum, ko ya fushi da wasunsu, ko ya zagi wasu daga cikin su. Wala siyama sayyida sahaba ba'da rasuli wa khairahum wa afdalahum, a'ani as-Siddiq al-Akbar. Yace balle ma mutumin da ya zagi shugaban sahabbai baki ɗaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake yafi dukkan sahabbai alheri da falala. Wanda nake nufi shine ya ce as-Siddiq al-Akbar shine mai gaskiya, babban mai gaskiya, wato Abubakar as-Siddiq kenan. Sai ya ci gaba da cewa wal khalifat al-a'zam, da kuma khalifa wanda yafi kowanne girma, Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu, wato Abubakar dan Abi Quhafa, Allah ya kara mishi yarda. Al-Imam Ibn Kathir ya ce fa inna ta'ifatal makhzula, domin wulakantacciyar ƙungiyar nan taɓaɓɓiya, min rafida, daga cikin yan Shi'a, yu'aduna afdal sahaba, suna gaba da adawa da wanda ya fi kowa falala cikin sahabbai, wa yabghadunahum, suna kin waɗanda suka fi kowa falala daga cikin sahabbai, wa yasubbunahum, sa'an nan su ne musu zagi na cin mutunci. Wannan magana jama'a yau fa kamar shekaru 600 kenan da yinta, don al-Imam Ibn Kathir al-Qurashi ya rasu ne a cikin karni na bakwai na musulunci. Yanzu muna rayuwa cikin karni na 15, wajen karni yau wajen shekara 600 da wani abu kenan da yin wannan magana. Kaga Ibn Kafirin gashi yana magana akan zagin sahabbai da su suke yi, don a cikin littafin shi Al-Bidayatu wan Nihaya a cikin juz'i na 13 ya kawo labarin wani shedanin dan Shi'a a ƙasar su a can Dimashq, Dimashq Sham, Syria kenan, wanda wannan ɗan Shi'a yana zagin sahabbai, musamman Abubakar Siddiq. Ibn Kafirin ya ce aka kamo shi da hantsi za a kashe shi, har aka je ana dukan shi, ana saran wuyan shi, amma zagin Abubakar yake, sai da ya cika tukuna yana zagin Abubakar. A cikin juz'i na 13 na Albidayatu wan Nihaya ta al-Imam Ibn Kasir. To shine ya ce fa iyazan billahi min zalika, Allah ya tsare mu daga zagin sahabban Annabi. Wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa. Ibn Kathir ya ce wannan ya nuna hankalin yan Shi'a juyayye ne, ma'ana suna da juyayyen hankali. Wa qulubahum mankusa, sa'an nan zuciyarsu kuma dodaddiya ce, alheri baya shiga cikin ta kuma ba ta fahimtar gaskiya. Fa aina haula'i min al-imani bil Qur'ani? Ina imanin da yan Shi'a suke cewa sun yi da Alqur'ani? Iz imanin su na banza ne, domin kuwa yasubbuna man radiyallahu anhu, suna zagin waɗanda Allah ya yarda da su. Ina imani da yan Shi'a suke cewa sun yi da Alqur'ani? Ina imani da yan Shi'a suke cewa sun yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Alqur'anin da suke cewa shi za ya zama shine tsarin mulki, wannan Alqur'ani a ciki Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ya yabi sahabbai, su kuma suna zagin sahabbai. Ba gwamnatin ƙarya 'yan Shi'a suke cewa za su kafa ba? Suna yaudara cewa za su kafa gwamnatin musulunci, Islamic Revolution. Ƙarya suke yi. Ka je ka binciki dukkan ainihin makalat a kawilu na Khomeini, maganganun shi da yake yi waɗanda yake ko na mako ko na wata ko na shekara, duk baki ɗaya in ya tashi magana zaka ji yana cewa inna sauratana hadhihi saura ja'fariyya al-isna ashariya.
Wannan revolution namu, wannan juyin juya hali, to juyin juya hali ne na Shi'a Ja'afariya Isna a Shari'a. A'a, ina da'awar musulunci da Khomeini ya rinka a duniya? Dan menene baya cewa inna sauratana hadhihi sauratun islamiyya, wannan juyin juya hali namu na musulunci ne? Me yasa bai faɗin haka? Mun fahimta? Kuma nan da aka zo, me aka ce wa mutane? Da me aka yaudar mutane? Aka ce ana son za a kafa gwamnatin musulunci, kowane musulmi yana kishin gwamnatin musulunci, don haka aka ja mutane suka tafi. Sai aka zo aka nuna ai addinin Shi'a za a yi, sahabban Annabi ake son a ci mutuncin su. To shine al-Imam Ibn Kathir ya ce ina imanin da yan Shi'a suke cewa sun yi da Alqur'ani? Ai ƙarya suke, domin ku suna zagin waɗanda Allah madaukakin sarki ya ce ya yarda da su a cikin Alqur'ani. Kun ji aqidar yan Shi'a kenan. Wa amma Ahlus sunna, amma game da Ahlus sunna kuwa, fa innahum yatarabbawna amman radiyallahu anhu. Ahlus sunna suna cewa radiyallahu anhu ga duk wanda Allah yake radiyallahu anhu din. Duk wanda Allah ya yarda da shi, to mu Ahlus sunna mune mishi tarabbi, muna cewa Allah ya yarda da shi. Wa yasubbuna man sabba Allah, man sabbahu Allah wa rasuluhu. Duk wanda Allah da manzon Allah suka zage shi, to Ahlus sunna suna zagin shi. Wa yuwaluna man yuwalillaha, suna ƙaunar wanda ke ƙaunar Allah. Wa yu'aduna man yu'adillaha, suna kiyayya da gaba da duk wanda ke kin Allah yake gaba da shi. Wa hum muttabi'una, Ahlus sunna masu bin shari'a ne, la mubtadi'una, ba masu kawo bid'a ba. Wa yaqtaduna, Ahlus sunna yan bi ne sau da kafa, la yabtadi'una, Ahlus sunna ba sa la yabtadi'una, Ahlus sunna ba sa kawo bid'a. Wa ha'ula'i hum hizbullah, ya ce Ahlus sunna su ne ƙungiyar Allah, almuflihuna, waɗanda za su samu rabo da aljanna, wa ibaduhul mu'minuna, kuma su ne bayan Allah mu'minai. Abinda al-Imam Ibn Kathir ya faɗi kenan ƙarƙashin fasara wannan aya, gashi a cikin mujalladi na 3 na wannan tafsiri nashi ne, mujalladai 7 kenan, a cikin shafi na 444 zuwa 445, tafsirin Ibn Kathir, lambar aya ta cikin suratul Tauba aya ta 100. Abinda Ibn Kathir ya faɗi kenan. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Ma'ana tun zamanin farko 'yan Shi'a suke zagin sahabbai, shi yasa gashi har ta su Imam Ibn Kathir su ne musu raddi. Sa'an nan mai da martani ga wani jahili daga cikin 'yan Shi'a da yake cewa wai wannan suna da muke kiran kanmu da shi mu Ahlus sunna, ai ma wannan sunan ba a wuce shekaru 100 da wani abu da aka fara amfani da shi ba. Ga tafsirin Ibn Kafirin fiye da shekara 600 da rubuta shi, gashi ya ce wa amma Ahlus sunna. Sannan jahilcin wannan ɗan Shi'a da littattafan Ibnu Taymiyya, ya ce wai hatta Ibnu Taymiyya ma bai san kalmar Ahlus sunna ba. Ai ƙarya yake, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba a je an binciki malaman Ahlus sunna ba ne. Ka je ka samu littafin Al-Aqidatul Wasitiyya ta Ibnu Taymiyya, zaka ji Ibnu Taymiyya yana cewa amma aqidar mu mu Ahlus sunna wal jama'a, amma aqidar mu mu Ahlus sunna wal jama'a. Wannan kalma ta Ahlus sunna wal jama'a ana amfani da ita tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun fahimci wannan da kyau ko? To abin da al-Imam Ibn Kathir ya faɗi kenan game da ainihin wannan aya wadda ke magana akan falala ta su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun fahimci wannan ko? To bayan mun ji abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi, sai kuma mu dawo mu ji menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi. To al-Imam Shafi'i ya ce kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mushtaghila illa al-hadith wa illa al-fiqh fi ad-din. العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سوى ذاك فوسوسة الشياطين. Duk ilimi, Imam al-Bukhari ya ce in dai ba Qur'ani ba ko hadisi, Imam Shafi'i, in ba Qur'ani ba to sai hadisi, sai kuma ƙoƙarin fahimtar addini. Yace ilimi shine mu ji ana cewa haddasana, haddasana, haddasana. Yace duk abin da ya saba wannan to waswasatu shayatin ne. Dan haka bayan mun ji abin da Allah madaukakin sarki ya ce, sai mu ce qala al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala: حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله يقول حدثنا أبو سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو سعيد الخدري يتي من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي يأتي على الناس زمان، wani zamani yana nan ya kusa zo wa mutane, fayaghzu fi'amun minan nasi, sai a samu wasu yanki daga cikin mutane musulmi su tafi yin jihadi. Fayaquluna, su da kansu in suka je yin jihadin sai su zo suna magana isu isu suna cewa Fikum man sahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Jama'a, a cikin ku kuwa akwai wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Fa yaquluna lahum na'am. Isu isu sai su ce eh, akwai wanda ya zauna da manzon Allah a cikin mu. Fa yuftahu lahum, sai a ba su nasara saboda akwai wanda ya zauna da manzon Allah a cikin su. Wannan ya nuna falalar sahabbai ko bai nuna ba? Ya nuna falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma ya'ti ala nasi zamanun, sa'an nan kuma wani zamani ya sake zuwa mutane, fa yaghzu fi'amun minan nasi, sai a samu wasu ainihin yanki daga mutane, fa yuqalu, sai a ce hal fikum man sahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Shin cikin ku akwai wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Fa yaquluna, sai su ce na'am, i. Fa yuftahu lahum, sai a ba su nasara su ma, saboda kasancewar man sahaba man sahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana a cikin waɗannan mutane an samu wanda ya zauna da wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A farko an samu sahabi, kashi na biyu an samu wanda ya zauna da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin akwai wanda ya zauna da sahabin manzon Allah a cikin wannan ainihin masu jihadi, sai ainihin wato a ba su nasara. Shine ya ce fa yaquluna na'am, fayuftahu lahum. Thumma ya'ti ala an-nasi zamanun fayaghzu fi'amun minan nasi fayaqulu hal fikum man sahaba man sahaba ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Karo na farko an samu sahabi a cikin waɗancan sojoji, shi yasa Allah ya ba su nasara. Kashi na biyu an samu wanda ya zauna da sahabi, shi yasa Allah ya ba su nasara. A wannan kashi na uku kuma sai a ce akwai wanda ya zauna da wanda ya zauna da wanda ya zauna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai wanda ya zauna da wanda ya zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa yaquluna na'am, sai su ce eh. Fa yuftahu lahum, sai ainihin a ba su nasara saboda albarkacin a cikin su akwai wanda ya zauna da waɗanda suke sun zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun fahimci wannan ko? Wannan hadisi gashi cikin Sahihul Bukhari a cikin juz'i na 4, shafi na 554, lamba hadisi na 3649. Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabu Fada'il Ashabin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana littafin da ke bayani akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun gane. Sa'annan babu fada'il ashabin Nabi sallallahu alaihi wa sallama wa man sahiba nabiyya aw ra'ahu min almuslimina fa huwa min ashabihi. A cikin wannan babu ya kawo wannan hadisi, ya nuna falalar sahabbai ko bai nuna ba? To gashi a cikin Sahihul Bukhari. A to yaya aka yi kukuna ahli sunna ba karanta Sahihul Bukhari ba? Wani dan Shi'a zai je ya kwaso wasu maganganu waɗanda bai fahimce su ba, da shi da iyayen gidan shi da suke wa aiki, ya zo ya ainihin kawo wannan hadisi ne saka maka shubha cewa ai a cikin Bukhari an ce kaza. Sai ka kwaso mishi Bukharin ka miƙa mishi ka ce ya buɗo maka gurin. Mun fahimci wannan da kyau ko? In ya ce maka a cikin Bukhari an ce kaza, ka kawo mishi Bukharin ka ce gashi buɗo mu gani. Allah ya kiyaye. To wannan hadisi na farko kenan a da ke nuna falala ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Bukhari ya ƙara cewa حدثنا إسحاق حدثنا النصر أخبرنا شعبة عن أبي جمرة سمعت زهدم بن مضرب قال سمعت عمران بن حسين رضي الله عنه يقول، عمران بن حسين يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله إرادة أمينشن الله استبتا غريش ياتي خير أمتي قرني، mafi alheri daga cikin al'ummata su ne waɗanda suke rayuwa a cikin zamanina. Suwa kenan? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al'umma Annabi sun fara tun daga ran da Allah ya saukan mai da Ikra, ran da ya zama annabin Allah, har zuwa sanda za a yi tashin duniya, duk suna cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai sun tafi kashi biyu: akwai ummatu da'awa, da kafirai da musulmi da kowa da kowa al'umma Annabi ne in an kalle su ta cewa Annabi yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci, ummatu da'awa. Akwai ummatul ijaba, su ne waɗanda suka musulunta suka bi addinin da Annabi ya zo da shi. To tun daga kan waɗannan ainihin wato zamani har zuwa tashin duniya, zamanin da ya fi kowanne da mutanen da suka fi kowaɗanne su ne waɗanda suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun mallazina yalunahum, sa'annan sai waɗanda suka biyo bayan su. Sun mallazina yalunahum, sa'annan sai waɗanda suka biyo bayan su. Qala Imranu, Imran ibn Husayn ya ce fala adri Zakara ba'da qarnihi qarnaini aw thalathan. Shin bayan annabi ya faɗi karnin shi, ya faɗi karnuka biyu ne kuma a jere, ko kuwa ya faɗi zuwa uku ne? Ma'ana ya ce summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, a nan ya tsaya ko ya ƙara da na uku cewa summa allazina yalunahum? Imran ibn Husayn ya ce ya manta wannan a cikin hadisin, amma farkon hadisin bai manta ba. Sannan wannan jumlar da za mu zo mu samu ta gaba ita ma bai manta ba, don haka babu shakka a cikinta. Al-shahid dai a nan ya tabbata dai ga abin da muke son mu ga ya tabbata, shine daraja da martaba ta su sahabbai din, cewa sun fi kowa falala. Thumma inna ba'dakum qauman, annabi ya ce bayan ku kuma za a samu wasu mutane yashhaduna wa la yustashhaduna, za su rinka ba da shaida tun kafin a nemi su ba da shaida, tun kafin a kira shi ya zo ya shaida zai taho ya ce shi zai ba da shaida. Wa yaqununa, za su rinka yin ha'inci, wa la yu'tamanuna, ba su da amana. Wa yanzuruna, wa yanzuruna ko wa yanzuruna, za su rinka yin bakance, wala yafuna, ba za su rinka cika bakancen su ba. Ma'ana zai ce na yi alkawari tsakanina da Allah in buƙata ta kaza ta biya zan yi azumi ko sallah ko hajji ko sadaka, amma in buƙatar ta biya kuma ba zai yi ba. Wa yazharu fihi musamman, kuma za a ga kiba ta bayyana tare da su, ga kiba ga manya-manyan ciki sun yi. To a nan abin da muke son a fahimta shine annabi ya ce summa inna ba'dakum, bayan ku, wannan zamirul mukhatab kenan, ma'ana bayan ku da nake magana da ku suwa kenan? Sahabbai. Za a samu wasu suna ba da shaida tun ba a tambaye su ba, ashe wannan ba halin sahabbai ba ne. Sannan za a samu waɗanda suke masu ha'inci ne, ba su da amana, ashe sahabbai babu ha'inci a cikin su ko ƙwaya ɗaya, tunda ya ce za a samu wasu masu ha'inci a bayan ku, amma ba ku ba kenan. Sannan za a samu wasu masu bakance ba sa cikawa, sa'an nan za a samu maciya haramun, ƙiba ta bayyana gare su, ashe sahabbai su ba sa cin haramun, balle irin wannan ƙiba ta bayyana gare su. Mun fahimci wannan ko? Wannan hadisi na biyu kenan a cikin wannan babi da Bukhari ya kawo. Sai ya sake cewa haddathana Muhammad ibn Kathir akhbarana Sufyan an Mansur an Ibrahima an Ubaidata an Abdullah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala. Abdullahi dan Mas'udu Allah ya kara mishi yarda, ko Abdullahi dan Umar ya ce khairun nasi qarni, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutanen da suka fi kowa alkhairi su ne mutanen da suke a cikin zamanina. Thumma alladhina yalunahum, sa'an nan sai waɗanda suka biyo bayan su, thumma alladhina yalunahum, sa'an nan sai waɗanda suka biyo bayan su. Ma'ana bayan mutanen da suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mutanen da za su zo bayan waɗanda za su rayu da ainihin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai waɗanda za su zo, to waɗannan su ne alheri kawai. A nan ne kawai duniya take da alheri. Shi yasa kar ka sake addinin ka ya ƙetare wannan zamanin. Duk inda za ka samo addininka, to kar ka sake addininka ya ƙetaro waɗannan karnuka guda uku almufaddala, su ne masu falala da alkhairi. Har ka sake wani zikiri da kake yi ya ƙetaro waɗannan karnukan, wallahi tallahi kaya asara, zikirin banza kake, zikirin yan wuta. Mun fahimci wannan da kyau ko? Har ka sake wata ibada taka ta ƙetaro wannan ƙarni, to aikin banza kake, ibada yan wuta kuke yi. Dan haka kar kai mamaki a waye gari a tunkuɗa ka wuta kai da Fir'auna, don yadda Fir'auna ya saba wa manzon shi haka kai ma ka saba manzon ka. Ma'ana duk karantarwa da wa'azi da annabi ya zo a wannan zamanin kai ka watsar da su, ka ƙetaro can, ka zo ka karɓi addini hannun wasu lalatattun mutane. Mun fahimci wannan ko? To wajibi mutane su lura da wannan. Sa'an nan sai annabi ya ce summa yaji'u qaumun, sa'an nan sai a samu wasu mutane kuma sai su zo, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, shaida ɗayansu za ta riga ya ainihin rantsuwar shi. In rantsuwa ce ta hau kan shi, tun kafin a zo kan rantsuwar ya tattali mai shaida, da zaran an bincike shi zai rantsuwa sai ya ce ai yana da shaida. Alama ce ta cewa wannan mutum bai da gaskiya, kuma ba a samun irinsu cikin sahabbai. Wa yaminuhu shahadatahu, idan kuma shaida shi ainihin aka nema, ana cewa ina shaida, sai ya ce a bashi rantsuwa zai yi, wannan ya nuna maha'inci ne, bai da gaskiya, ba a samu irinsa a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibrahimu, qala Ibrahimu Taymi mai riwaya ɗaya cikin tabi'ai ya ce wa kanu yadribunana ala shahada, sahabban annabi sun kasance su ne mana duka mu tabi'ai akan shaida. Ka zo ka ce na kafa shaida da Allah alhali baka da gaskiya, sai sahabbai sai su kama ka sai su maka duka. Wal ahadi, da kuma alkawari, ka ɗauki sunan Allah ka yi alkawari da shi, sahabbai suna dukan tabi'ai akan haka. Yace wa nahnu sigarun, a lokacin muna ƴan ƙananan yara.
Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan a taƙaice kenan game da falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin abin da ya zo a cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari. Amma duk waɗannan kutubu sitta gaba ɗayansu, Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i, ka koma Ibnu Majah, ka koma Masanid da Musnad na ainihin al-Imam Ahmad da na Al-Humaidi da na Abd ibn Humaidin, ka dawo Muwatta ta Imam Malik da sauran dukkanin littattafai na sunna, baki ɗayansu sun kawo falaloli na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana ijma'i ne a wurin ahli sunna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna da ainihin falala. Mun gane wannan da kyau ko? To bayan waɗannan ainihin falaloli sai kuma al-Imam al-Bukhari ya kawo wasu hadisai waɗanda su kuma suke nuna falala da kuma daraja ta Sayyidina Abubakar Siddiq. Daga cikin waɗannan hadisai ya ce babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallama suddul abwaba illa baba Abi Bakrin, babin da ke magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wata ƙofa ku toshe ta sai dai ƙofar Sayyidina Abubakar Siddiq. Ma'ana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa ya sara ƙofa daidai da gidan shi, yana fitowa gidan shi sai sara ƙofa cikin masallacin Annabi kai tsaye za ta shigar da shi masallacin, ba sai ya zagayo ƙofar kowa ke shiga ba. To a ƙarshen rayuwar Annabi shine Annabi ya baiwa Abubakar wata daraja wadda ga ta za mu ji ta. Imam Bukhari ya ce حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا أبو عامر حدثنا فليح قال حدثنا سالم أبو النضر عن بسر بن سعيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس وترانا ما أيكي يزوي متاني خطبة وقال سيتي إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ذلك العبد ما عند الله. Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa wani bawa nashi zaɓi tsakanin ko dai ya zauna a wannan duniya ko kuma ya taho ya haɗu da kyakkyawan sakamako da ke gurin Allah. Wannan bawa sai ya zaɓi abin da ke wurin Allah Maɗaukakin sarki, abin da Annabi ya zo ya hutuba ya ce kenan. A cikin wata riwaya can a cikin Kitabus Salati aka ce a ƙarshen rayuwar Annabi ne wani zazzaɓi mai tsanani wanda saboda tsananin ciwon kai sai da aka samo wani ainihin baƙin rauni aka ɗaura mishi aka don ya samu sauƙin wannan ainihin ciwon kai. Ya zo ya hau kan mimbari, da ya zo ya hau kan mimbari shine ya wannan hutuba ya faɗi wannan kalma. Daga jin wannan kalma qala Abu Sa'idin ya ce fabaka Abu Bakr, sai Abubakar Siddiq ya fashe da kuka. Fa ajibna li bukaihi, Abu Sa'idin ya ce sai muka yi mamaki me yasa wannan dattijo yake kuka. An yukhayyara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an abdin fa khuyyira, ya ce an yukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an abdin khuyyira fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama huwa al-mukhayyar. Daga kawai manzon Allah ya ba da labari cewa Allah ya bai wani zaɓi ko ya zauna duniyar nan ko ya koma wurin Allah, shikenan kai Abubakar sai kai kuka. Sai Abu Sa'idin ya ce ashe manzon Allah ne wannan bawa da Allah ya bashi zaɓi. Ma'ana Abubakar ya fahimci cewa Annabi zai rasu kenan, zai rabu da su. Shi yasa Bahaushe ya ce abin da yaro ya hau tudu ya hango, babba yana ƙasa a zaune sai ya hange shi. Ma'ana su waɗannan matasa ne, ma'aiki ya zo ya yi wa'azi ya yi jawabi, ai ga labarin wani bawa, su sai suke ganin to ai wannan ana ba da wata kissa ne. Shi kuwa Abubakarin har ya yi hangen nesa ya gano wannan bawan shine manzon Allah, wato zai rabu da mu kenan. Don haka sai Abubakar ya fashe da kuka, ya fashe da kuka saboda tsoron rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu daɗi. Sa'annan kuma yanzu khalifanci ɗin nan dai zai dawo kan shi ne, khalifanci kuma abin tsoro ne, ma'ana jagorancin musulmi abu ne wanda yake abin tsoro, ba wai abin munna ba, balle a liƙa fasta, balle a ta ba da kuɗi dan a saka maka ƙuri'a. A'a, su kuka suke akan waɗannan al'amura. To shine sai Abubakar ya fashe da kuka. Shine Abu Sa'id ya ce wa kana Abubakar a'lamana, dama Abubakar ya fi mu ilimi, shi yasa ya hangi abin da mun hanga ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Ababakrin, mutumin da nafi kowa jin daɗin abota da shi a cikin mutane shine Abubakar. Mutumin da nafi kowa Jin daɗin dukiyar shi a rayuwar nan tawa shine Abubakar. Kalmar da Annabi yake faɗi game da Abubakar kenan, ya kamata kowa ya karkada kunnen shi ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da na fi kowa jin daɗin abota da shi shine Abubakar. ‘Yan Shi'a suka ce la'ananne ne. Akwai du'a'u sanamai Quraishi, addu'a ce ta tsinewa manya-manyan wai gumakan Qurayshawa. Wai Shi'a suna nufi Abubakar da Umar su ne manya-manyan Qurayshawa. Allahumma la'anhuma, Allahumma azibhuma, Allahumma kaza. Wai duk wanda ya nanata wannan addu'a kafa ɗaya da safe za a rubuta mai lada 70, a kankara zunuban shi 70, a ɗaukaka darajar shi so 70. Haka Kulaini ya faɗi a cikin Alkafi fil Usul a cikin mujalladi na farko. Wai wanda ya la'anci Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa kullum kafa ɗaya da safe zai samu wannan darajar. A zo da littafin mana a rinka karanta muku. Dan menene wani ɗan iska ƙasar Iran za ta yi wa hayar shi ya rinka baku mujallu na turanci kuna karantawa? A zo da littafi na koyan addinin mana, a zo ana karanta muku ana fassara muku inda gaske ne. Mun fahimci wannan? To amma kawai sai aka zo muku da mujallu, mujalla za ka fahimci addini ne? Ba za ka fahimci addini ba. Amma littafi a zo a saka muku littattafai mana na tafsiri da na hadisai da na fiqhin Shi'a ana karanta muku ku gani. Wallahi alazim insha Allah cikin kashi 100 da wahala kashi 10 su zauna. Yaudara ku aka yi, kuma za ku zo ku fahimta. Shi yasa muke cewa ku bi a hankali. Don me? Ga waɗanda suke su ne jagorori, su ne a sahun gaba a cikin wannan tafiyar. 1980s, shekaru 10 da suka wuce, lokacin ana gaya musu ba sa tsayawa su ji gaba ɗaya, sai ga shi yanzu sun dawo sun ga ashe abin da ake gaya musu haka ne. To an basu da jahilci, ba boko, ba muhammadiya, ba arabiya, ba sana'a. Dole ne ka waye gari ka zama wani irin ɗan iska, ɗan iskan gari, kai ba kai kama da mutanen kirki ba kuma. To don haka ku rinka tsayawa kuna tunani, ba kawai ku zama kuna son wani zindiki ne kawai yana jan ku akan bata ba. Shin ya zo ya karanta muku dalilai a cikin littafi? Waɗannan littattafai da ya soke su Bukhari da Muslim da waɗannan, ya zo ya kawo muku wasu madadinsu, ko kuwa ya raba ku da waɗanda ke hannunku ne kuma bai kawo muku wasu ba? Duk ba ku tsaya ku yi tunani akan waɗannan abubuwa. Kawai sai so. Shi yasa Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mu'minai ba sa nuna kowa tsananin soyayya iyakar gaya sai Allah madaukakin sarki. To dama malamai na salaf suka ce ba abin da yake hallaka mutane irin azababban so da azababbiyar kiyayya. Kana matuƙar azabar sanwa ne, duk kuskuren shi da aibin shi ba za ka gani ba. Kana matuƙar kinwa ne, duk inda duk abin da ya faɗa gaba ɗaya ba za ka tsaya ka ga cewa wannan abu gaskiya ne ka bi ba, tunda dai baka ƙaunar shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kawo ka'ida a cikin hadisi sahihi da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito cewa masoyin ka so shi sama sama, ta iya yi waye waye gari ya zama makiyinka, makiyin shi ka ƙi shi sama sama, ta iya yi waye waye gari kuma ya zama masoyinka. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce walau kuntu muttakhidan khalilan, da a ce zan ɗauki wani cikin duniyan nan baki ɗaya ya zama shine khalil, ma'ana shine wanda za mu ƙulla iyakar abokantaka da ƙauna ghaira rabbi, banda Ubangiji na, da a ce wannan irin ƙauna da ake nuna wa Allah da zan iya nuna wa wani ita a duniyan nan, lattakhaztu Ababakrin, da Abubakar na ɗauka. Ma'ana ƙauna irin wadda ake nuna wa Allah da ya halatta nuna wa wani a duniyan nan, manzo Allah ya ce da Abubakar za mu kulla wannan irin ƙaunar. Walakin ukhuwatul Islami wa mawaddatuhu, manzo Allah ya ce sai dai akwai ƴan uwantaka da ƙauna ta musulunci tsakanina da Abubakar. Wannan manzo Allah yana saura kwanaki 4 ne ko kaɗan fa zai rasu yake faɗin wannan kalmar jama'a. Ya ce tsakanina da Abubakar akwai ‘yan uwantakar musulunci, akwai ƙauna. Kai ka zo yanzu baka ƙaunar manzan Allah, sai kai ƙarya cewa kana ƙaunar ‘yan gidan shi. Wace irin yaudara ce wannan? Sai ma'aiki ya ce la yabqayanna fil masjidi babun illa sudda, daga yau kada a bar wata ƙofa wadda ta shigo masallacin nan ta wani sahabi ko waye. Ma'aiki ya ce sai an toshe ta, a toshe ta, illa baba Abubakar, sai ƙofar Abubakar ita kadai za a bari. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To wannan kaɗan kenan Daga cikin darajoji na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma na Abubakar da Siddiq waɗanda suke ainihin na musamman. Mun fahimci wannan da kyau ko? To bayan haka al-Imam al-Bukhari daɗin daɗawa sai ya sake cewa حدثنا هشام بن عمار حدثنا صدقة بن خالد حدثنا زيد بن واقد عن بسر بن عبيد الله عن عائذ الله بن أبي عن عائذ الله أبي إدريس عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال أبو الدرداء صحابة النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتي كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم، يتي إنا زوني أورن النبي صلى الله عليه وسلم، إذ أقبل أبو بكر، سيغا أبو بكر نن يا faro آخذا بطرف ثوبه حتى أبدى عن ركبته. Abubakar ya taho yana sauri har ya ɗaga gefen rigar shi haka saboda sauri ana ganin gwiwar shi, ya faro wurin mu muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce amma sahibukum faqad ghamara, wannan abokin naku yau yana cikin wani tashin hankali. Annabi ya hangi Abubakar ya dan faro, Annabi ya ce wannan aboki naku yau yana cikin tashin hankali. Fa sallama, sai Abubakar yawa Annabi sallama, wa qala, Abubakar ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, inni kana baini wa baina ibn al-Khattab shay'un, rashin fahimta dan kaɗan ya shiga tsakanina da Umar. Fa asra'atu ilaihi, sai na gaggawar na faɗa mishi magana bai ji daɗin ta ba, summa nadimtu, sai na dawo kuma ne nadama. Ma'ana tsakanin Abubakar da Umar ana zaune ana tattaunawa sai rashin fahimta, Abubakar sai ya saki bakin shi kuma ga Umar, ya ce kuma nan take sai ya nadama, me yasa ma na gaya Umar irin wannan magana. Fasa'altuhu an yaghfira li, sai na ce ya Umar kai mini gafara, ka yafe min wannan maganar da ne maka. Wa yake da tawali'u irin Abubakar haka dan Allah? Shine saniya sunaini bi lafzil Qur'an. Qur'an ya ce shine na biyu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga da yake ya san haƙi, kuskure yayi ya saki baki ga Umar, sai ya ce ya Umar ka gafarta mini. Fa aba alayya, sai Umar ya ce ba zai gafarta mini ba. Fa aqbaltu ilaika, shine na taho wurinka ka roƙa mini Umar ya yafe mini. Fa qala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce yaghfirullahu laka ya Ababakar, Allah ya gafarta maka ya Ababakar. Salasan, sai da Annabi ya faɗa haka so uku. So uku manzo Allah ya ce yaghfirullahu laka ya Ababakar, yaghfirullahu laka ya Ababakar, yaghfirullahu laka ya Ababakar, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka. Thumma inna Umara nadima, shi ma kuma Umar sai ya dawo ya nadama, kamar ni Umar yanzu waye ni da Abubakar zai roƙe ni gafarta mai in ki gafarta mishi, sai yayi nadama. Fa ata manzila Abi Bakr, Sayyidina Umar sai ya tashi, ta yake Abubakar daga wurin shi ya tafi gidan shi ne, sai Sayyidina Umar ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Fasa'ala, sai ya tambaya ina ainihin Abubakar. A samma Abubakar, ya ce Abubakar na nan a gida? Faqalu la, suka ce a'a. Fa'ata ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to yanzu haka Abubakar yana wurin Annabi kenan, bari in tafi. Fa sallama alaihi, Sayyidina Umar ya je yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faja'ala wajhu nabiyyi sallallahu alaihi wasallama yatama'aru, sai fuskar manzon Allah ta ɓaci, ma'aiki ya canza fuskar shi. Har kai Umar ka isa Abubakar ya ce ka yafe mai kuskuren da ya maka, kace ba za ka yafe ba, shine ma'aiki ya ɓata ran shi. Hatta ashfaqa Abubakarin fajasa ala rukubataihi, da ma'aiki ya zo ne wa Umar faɗa, Abubakar sai da ya dawo kuma yana jin tausayin ainihin wato Umar, saboda kada wata azaba ta sauka kan shi, saboda manzon Allah ran shi ya ɓace ne wa Umar faɗa. Faqala, sai sayyidina Abubakar, barka ji tawali'u fa, ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wallahi ana kuntu azlama, wallahi ni ne zalunci, ni ne ban yi daidai ba, ma'ana ka sassauta mishi wajen faɗa ɗin, ni ne ban yi daidai ba. Mun ji tawali'u irin na Abubakar marratayn, sai da ya faɗi wannan kalma sau biyu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, to yanzu matsalar Umar ta shafi kowa gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya ce wa sahabbai baki ɗaya, inna Allah ba'athani ilaikum, Allah madaukakin sarki ya aiko ni zuwa gare ku, fa qultum kadhabta, ku kuka buɗe bakin ku kuka ce kai ɗin nan Muhammadu maƙaryaci ne. Wa qala Abubakar sadaqa, Abubakar kuma ya ce na yi gaskiya. Ku da kuka tuba daga baya, tun farko shi Abubakar ku kuka ce ni maƙaryaci, shi ya ce ni ne gaskiya. Yanzu har zai iya wa wani kuskure ya ce ka yafe min, har ya ce ba zai yafe ba, waye ku? Wa wasani bi nafsihi wa mali, Sa'annan ma'aike ce Abubakar ya taimake ni da dukiyar shi da kuma ainihin kanshi. Fa hal antum tariku li sahibi? Manzon Allah ya ce za ku ban mini sahabi na ko ba za ku ban mini ba? Jama'a mun fahimta, yau manzon Allah ne yake wa sahabbai faɗa fa akan Abubakar ne ya kuskuran, amma kin ya ce mishi din da Umar yayi da farko. Kun ji ma'aike ke cewa shin za ku ƙyale mini sahabi na ko ba za ku ƙyale ba? Marratayn, sai da annabi ya faɗi wannan kalma sau biyu. Fama uziya ba'daha, tun daga wannan rana har ba a sake cutar da Abubakar ba, kuma ba sauran bakan magana ko harara. Wannan hadisi gashi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin juz'i na 4, shafi na 558, lamba hadisi na 3661. Jama'a mun fahimci wannan. Wannan kaɗan kenan cikin daraja da falala ta Sayyidina Abubakar Siddiq. Sai Imam al-Bukhari ya ƙara cewa: قال حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة يتي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي من زن الله ينا بينما راع في غنمه، wani mai kiwon awaki yana cikin kiwon awakin shi, gada alaihi dhi'bu fa akhadha shatan, sai wani kyarkeci ya yanko da gudu ya zo ya sura akuya ɗaya ya tafi da ita. Fa talabahu ra'i, sai wannan mai kiwo ya bi wannan kyarkeci yana neman wannan kyarkeci da ya kwato akuyar shi. Faltafata ilaihi dhi'bu fa qala, sai kyarkecin ya waiwayo ya ce wannan makiwaci: mallaha yawma sab'i yawma laysa laha ra'in ghairi. Ranar da ta ɓaci ba ku masu kiwo ɗin sai ni kyarkeci, ni zan yi kiwon awakin ku, ran nan kuma wa zai kula da awakin yau dan na ci ƙwaya ɗaya ka biyo ni da gudu? Nan da ya zama ku mutane ba ku gaba ɗaya sai ni kaɗai, ni ne zan kula da waɗannan dabbobi, ran nan kuma waye zai gadin su? Ai akwai mamaki a wannan kalma ko? Sai annabi ya ci gaba da labari ya ce: wa bainama rajulun yasuqu baqaratan, wani mutum yana kora wata saniya, qad hamala alaiha, ya ɗora mata kaya, faltafatat ilaihi, sai ta waiwayo gare shi, fakallamatu, saniya ta waiwayo wurin wannan makiwacinta, ta ya jibga mata kaya ya matsa mata kuma. Faqalat, sai ta mai magana ta ce: inni lam ukhlaq li hadha, ni fa ba dan haka aka halicce ni ba. Jama'a kun ji, saniya ta san ba dan a jibga mata kaya aka halicce ta ba, amma kai dan dako ka kasa fahimta haka. Ka je a jibga maka kaza, a jibga maka kaza, a jibga maka kaza, tun daga ƙarfe 6 na safe har ƙarfe 9 ko 10 na dare, kana dawowa ka faɗi kamar mushe. Aikin ka kenan gaba ɗaya, kai baka san dalilin da yasa aka halicce ka ba. Ga saniya ta ce ba dan haka aka halicce ta ba, sai ta ce: walakin ni khuliqtu lil harfi, ni an halicce ni ne dan ai noma da ni, ba dan a ɗoran kaya ba. Faqala nasu subhanallahi, sai mutane suka ce subhanallahi, saniya na magana abun mamaki, kyarkeci na magana abun mamaki. Qala annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya ce: inni uminu bi zalika, ni manzon Allah na yadda da haka, wa Abubakar wa Umar ibn al-Khattabi, Abubakar da Umar dan Khattabi ma sun yadda da haka, radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. A wata riwaya aka ce Abubakar da Umar ma ba sa wurin, amma manzon Allah ya shaida imanin su. Manzon Allah ya yadda saniya da kyarkeci sun yi magana. Mun fahimta ko? Ma'aiki ya yadda da imanin Abubakar da Umar ko da ba sa wurin, ya ce su ma sun yadda kai tsaye. Mun fahimta? Ashe ba yanzu ne aka fara samun yan jayayya ba, mutum kawai mutum ne suka yadda kawai yake magana ko? Ashe da a ce irin waɗannan yanzu takadarai suna nan masu yawa, ƙarya ne aljani baya magana, ashe da haka za su yi manzon Allah musu a lokacin nan, da sai su ta buɗe dandalin raddi ko? Ai manzon Allah ai yau kuma ya ce ma sani yana magana, kirkeci na magana. Shi yasa in ka san aqidar salaf ba za ka yi faɗa da duk wani jahili, ka san akwai irin shi a da maimai ne aka yi. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Duk inda kaga wani irin jahili akwai irin shi a da, an yi maimai ne kawai. Saboda irin waɗannan kuma suke taimakawa wasu su fahimci shari'a din. Yana ƙaryatawa sai wani ya binciki gaskiyar abin.
To wannan kaɗan kenan cikin falaloli na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ya zo a cikin Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai mun zo darasi na gaba na gobe insha Allah za mu ci gaba da tattauna waɗannan mas'aloli da suka shafi falaloli da darajoji na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.